Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na yi wannan ɗan ƙwarya-ƙwaryar saƙo, wanda ya ji ya tura wa wanda bai ji ba. Batun zanga-zanga, gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu, mun yi iya bincikenmu, amma akwai na gaba da mu, akwai wanda sukan shafe abin da muka faɗi ma. Amma gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu shine, da wanda ya yi zanga-zangar da wanda aka yi wa zanga-zangar, kowa sai ya ji jiki. Ba wanda zai sha daga ciki, kowa zai sha wuya. Wanda aka wa su wahala, wanda suka yi su wahala. Amma abin da ya fi dacewa shine idan al'umma ta haɗu, ba fashe-fashe da ƙone-ƙone, a'a, a nemi masallatayya ko wurare da suka cancanta, jama'a su taru a yi alwala, walau dare walau rana, a kulle lokacin wakatin, a dumfari Allah, a yi ta addu'o'i, ana alƙunutu. To wannan kan muna da yaƙini sahihi tabbatacce. Allah, al'ummar da suka harhaɗu matuƙar suka yi haka, ba su barin gurin sai Allah ya saukar da mafita ga dukkanin al'ummar ƙasar nan. Wannan muna sanar da al'umma shine mafita. Babu wani abu, duk wani abu da za a zo ana yi ko a yi doke-doke ba zai yi tasiri ba. Amma wannan abin da muka faɗi shine mafita. Idan za a yi, a tunkari Allah, shi ya kawo su, shi ya san yadda zai yi da kowa. A nemi wuri a taru, walau masallatai, wala stadium ne, walau ina ne, walau ina ne, a haɗu. Kai ko a titi ne, a haɗu a yi sahu-sahu, ana ɗaga hannaye, a yi nafilfili, a ci gaba da roƙon Allah, a ga abin al'ajabi. Al'umma za su warke daga dukkanin abin da al'umma take ciki in Allah ya yarda. Amma saɓanin wannan, to wani abu ne wannan kuma wanda ba mu san shi ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.